Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na A Tsakanin Soyayya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 9 wajen da. Ya sa numfashinta ya fara fita da sauri da sauri kamar za ta kurma ihu. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Hannun shi ya daura kan seat belt ɗin. Ya ja a hankali yana wani irin kallon fuskarta. Shi kanshi bai san me yasa yake kallon ta haka ba. Kuma duk lokacin da ya kalle ta yana jin zuciyarsa na bugawa. Me haka? Anisa sai maganar muryar tana rawa. Makala seat belt ɗin yayi ya koma inda yake tare da sauke ajiyan zuciya. Da sauri ya kunna motar yayi ribas ya ja ya fara gudu. Ringin da wayar Anisa ya fara ya sa ya kalli wayar, ganin Ammu ne ya mika mata wayan ya ce, "Ki ɗauka ki faɗa mata cewar muna hanya." Fuskar shi ta kalla, ganin tukin shi yake yi hankalin shi na kan hanya. Ya sa ta mika hannunta da ke rawa sosai ta karɓi wayar ta yi fikin ta kara a kunne. "Anisa, kina ina yanzu?" A hankali ta ce, "Muna hanya." Da sauri Amma ta ce, "Mutumin ne zai kai ki?" Gyaɗa ma Amma kai ta a hankali ta ce, "Eh shi ne." Dan ajiyan zuciya Amma ta sauke ta ce, "To alhamdulillah. Da zaran kun kai bakin titi akwai motocin Suleja da yawa, sai ki shiga kin ji. Idan kin shiga ki kira ni ki sanar da ni kin ji. Ki daina kuka, babu abin da zai samar mini ke, okay?" Gyaɗa ma Amma kai tai ta ce, "Tom." Katsa wayan Amma tai, hakan ya sa ta janye wayan daga kunnenta ta ijiye akan cinyarta tana sauke ajiyar zuciya. Ganin sun shigo kan titi ya sa ta kalle, ganin har lokacin hankalin shi na kan titi ya sa ta ɗan gyara murya. Dan je ta yi muryanta ya dishe sosai saboda kukan da ta yi. A hankali ta ce, A nan kan titi Amina ta ce na sauka." Ɗan juyo da kai yayi ya kalle ta, suka haɗa ido, ɗan limshe ido kaɗan yayi ya buɗe. Kafin ya maida hankalin shi kan tuƙin da yake yi ba tare da ya ce mata komi ba. Ƙarar da wayar shi yayi ya sa ya kalli wayar da ke ijiye gefen shi. Ganin Abdul ne ya sa bai yi fikin ba don ya san neman shi yake yi. Sai da ya sake kiran shi a karo na biyu sannan ya ɗaga wayan ya kara a kunne ya shiru. "Kana ina ne Leyo?" "Na fito, ban ma ga motar mu ba." "Kar ka faɗa min ka koma gida. Wai kai wani iri ne fi sabilillahi? Abokinka ne fa, haka kake so a mana ranar bikinka Duk abokananka su ki zuwa saboda baka zuwa nasu?" Dan yatsu na fuska ya ce, "Ka cika da surutu, ina tuƙi fa." "Tuƙi? Tuƙi zuwa ina?" Dan murmushi ya kaɗan ya ce, "Idan na dawo zan faɗa maka, yanzu dai na gaji." Ya katsa wayar ya maida kan cinyar shi. Ta gefen ido ya ga sai share hawayen da suka shiga zubo mata take yi. Haka nan bata san me yasa ta ji tana shakkan shi ba, ta kasa mai magana duk da bata san inda zai kai ta ba. Kuma gashi Amma ta ce akan titi zai sauke ta ta hau motar da ke kawo mutane Suleja. Ita dai yau ta ƙare, bata taɓa yin dare haka a wuri ba. Tunanin hakan ya sa hawaye sai zubowa daga idanuwanta suke yi. Ɗan murmushi ya sa hannun shi a aljihu ya zaro wani clean soft handkerchief da ke wani kalkamshi ya miƙa mata. Kallon hanki ɗin tai kafin ta sa hannu ta share hawayen da ke kan fuskarta. Ta girgiza mai kai ba tare da ta karɓa ba alamun a'a. Ijiye mata hanki ɗin yayi akan cinya ya mai da hankalin shi kan tuƙi, fuskar shi na kan hanya. Sai share hawaye take da sun ki tsayawa sai da ta ga wani signboard an rubuta Suleja 20 km. Ya sa ta yi wani irin murmushin kuka. Juyawa ta da sauri ta kalle, juyowa shi bayi ya kalle ta da wani irin kallo ya watsar. Ya mata pointin hanki ɗin da ya bata da ke kan jikinta.
Da sauri ta ɗauki hanki ɗin ta share fuskar ta tas tare da sauke wani irin ajiyan zuciya mai ƙara da har sai da ya ji. Ɗan murmushi ya ganin yadda ta natsu da ta ga sun ɗau hanyar gida. Gudu yake sosai, ba su wani jima ba ya kai Sulejan, sannan ya rage gudu ya ɗan kalle ta. Cikin muryar shi ya ce, "Ina ne anguwarku? Ki nuna min titin da zai kai ni anguwarku." Gyaɗa kai kawai ta yi, ta sa hannu tana nuna mai hanyar yana bi har suka kai anguwarsu. A ƙofar gidansu ta hango ammansu tsaye sanye da dogon hijabinta, hannunta riƙe da waya. Da hannu ta mai nunin Ammi, ta ce, "Ga Amina nan." Rage gudu ya tare da rage ƙarfin wutan gaban motar saboda kar ya haska amman sosai. Tun kafin ya yi fakin ta wani irin buɗe motar da gudu ta yi wajen Ammi da ta tsara motar da kallo. "Ammi, Ammi!" Kafin Amma ta ce ma wani abu, ta je da gudun gaske da tsalle ta runguma Ammin kamar wacce ta yi shekara bata ga amman nata ba. Runguma Amma ta yi sosai tana ma Allah godiya. Alhamdulillah, kafin ta ɗago ta daga jikinta ta kama haɓarta da hannu ɗaya, ta sa ɗayan hannunta tana share mata fuska ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Kina lafiya ko Anisa na?" Hannun Amma ta riƙe tare da gyaɗa mata kai tana murmushi, hakan ya sa Ammi ta sake sa ta a jikinta ta rungume ta. Shiru ya tsaya a mota yana kallon su. Yanayin yadda ya ga Ammi tana yi ma Anisa magana, hakan ya sa ya tuna da nashi mahaifiyar. Limshe ido a hankali, zuciyar shi na mai wani irin zafi. A hankali ya jinginar da kanshi da kujera, ƙirjin shi na mai wani irin zafi. Ƙwanƙwasa gilas ɗin motar da aka yi ya sa ya buɗe ido a hankali. Amma ya gani tsaye rungume da Anisa a gefenta. A hankali ya buɗe ƙofar, shi bai ma san me zai yi ba, ya dai samu kan shi da kasa ɗaga fuskar shi ya kalle ta. Zai yi magana Amma ta riga shi, "Na gode, na gode bawan Allah. Yanda ka taimaki Anisa, Allah ya taimaka maka a dukkan al'amuranka. Allah ya haskaka rayuwarka. Ka kawo mini ita har gida. Lafiya ƙalau, na gode sosai. Allah ya taimake ka." Kasa ma magana yayi sai gyaɗa mata kai da yayi a hankali. Ganin haka ya sa Amma ta ɗan bugi kafaɗar Anisa da kanta ke ƙasa ta ce, "Baki mai godiya ba Anisa." A hankali ta juyar da kanta ta kalle har lokacin kanshi a ƙasa. Ɗauke idanuwanta ta daga kanshi ta maida kan yatsunta da ta shiga wasa da su, a hankali ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Murmushi Amma ta yi ta ce, "Mun gode malam, sai da safe. Wuce mu tafi Anisa." Jan hannun Anisan ta yi ta saki ta buɗe ƙofar gidansu da har ta kulle ta shiga. Ɗan waigawa Anisa ta yi ta sake kallon motar. Duk da ba ta iya ganin shi daga wurin amma sai da gabanta ya faɗi da sauri ta shige ta mai da ƙofar ta rufe. Suka yi cikin gida, falo suka shiga ta ijiye sabeniyan da aka bata, aka sa ta zauna kusa da Ammi tana buɗe jakanta ta ce, "Ammi, bari na saka caji tunda akwai wuta. Yau tun safe ban sa ma wayata caji ba." Ciro wayar ta yi daga jaka tana ƙoƙarin kunna wayar. Ƙwallon tarkin falon ya wani irin yin ƙara ya tarwatse. Da gudu ta riƙe Ammi saboda tsoron da ta ji. Salati Amma ta yi, "Inna lillahi, to me kuma ya samu ƙwallon tarkin? Ko ƙarfin wutan yayi yawa ne?" Sai maganan tana kunna wutar tocilan wayarta ta haske wajen wutar ta ga yadda ya fashe. Tsaki Anisa ta yi ta ce, "Amma dama wannan na ɗan 300 bai da kyau, energy bar ya fi wannan 'yan ɗari da kike siyowa kyau. Amma ba ce baya jan wuta fa, bari na je na siyo." Sai maganan tana zage handbag ɗinta ta kwaso daga kuɗin da aka bata ta mika ma Ammi. Tare da zara 1000 ta miƙe tsaye tare da ɗaukan hijabinta. Ammi da ke bin kuɗin da kallo ta ce, "Wa ya baki kuɗi da yawa haka Anisa?" Ɗan dariya ta yi ta ce, "Amaryar ta bani wai kuɗin lalle na, bari na dawo na baki labarin abin da ya faru." 2,000 Amma ta zaro cikin kuɗin ta miƙa mata ta ce, "Gashi ki shiga gidan maman su Muhammad ki ce na ce gashi in ji ne."
Karɓa ta yi ta ce to, ta wuce ta fita daga ɗakin tana haskawa da wayanta don tsakar gidansu dama babu fitila. Buɗe ƙofar gidansu ta yi ta fita tana haska kuɗin hannunta da waya, ta cire 2,000 ta riƙe su, sannan ta shiga gidan inda Ammi ta aike ta ta miƙa kuɗin ta fito tana kalle-kalle. Idanuwanta ne suka sauka akan motar da ya kawo ta, ganin har yanzu motar na wurin bai tafi ba. Faɗuwar da gabanta yayi ya sa ta sauke kai da sauri ta daina kallon motar. Tsallakawa ta yi ɗayan site ɗin ta yi wajen wani shago da yake can gaba kaɗan. Ta shiga ta siyo ƙwallon lantarkin mai kyau na ɗan 500, sannan ta jiyo tana ɗan satan kallon motar tana tafiya. Sosai mamaki ya kama ta ganin har lokacin motar na wurin, ta yi hanyar ƙofar gidansu tana kallon motar. Hannu ta sa za ta buɗe ƙofar gidansu, sai kuma ta janye hannun ta sake jiyowa ta kalli motar. To ko dai bai da lafiya ne, mutumin da tun ɗazu ya kawo ta, ai ya kamata a ce ya tafi yanzu. Ya kamata ma a ce yanzu ya yi nisa a hanya. Kasa haƙura ta yi, ta ji kamar wani abu na fuskanta, ta fara tafiya so take kawai ta duba shi daga ko lafiya. A hankali take tafiya tana kallon motar kafin ta ƙarasa gaban motar ta ga ya buɗe ƙofar motar. Hakan ya sa ta tsaya cak ta kasa ƙarasawa, ta ɗan kwantar da kanta tana leƙawa. A hankali ya sa ƙafar shi ya fito daga motar ya mai da ƙofar motar ya rufe tare da jingina da motar. Ya runguma hannayen shi a ƙirji yana kallonta. Faɗuwa gabanta yi sosai saboda yadda idanuwansu suka haɗu, da sauri ta juya za ta koma ya kira sunanta. Anisa. Tsayawa ta yi cak jik yadda ya kira sunanta har ranta ta ji kiran sunan. Sai da duka organs ɗin jikinta suka amsa. Murya can ƙasa ta yadda ita kaɗai ne za ta iya jin me ya ce. Ya ce zo. Sosai take jin maganan shi na zuwan ma zuciyarta kamar command. Kasa jurewa ta yi ta juyo a hankali ta kallai. Gyaɗa mata kai yayi tare da ɗan limshe ido sannan ya buɗe sai ɗaura a kanta. Daga ƙafa ta yi a hankali ta taho wajen kanta a ƙasa ta tsaya a gefen shi, ƙafafuwan tana ɗan rawa. Saboda wani sanyi da suke mata da bata san na meye ba. Jiyowa ya facing ɗinta yana kallon yadda take wasa da kwalin kwan fitilar hannunta. Murya can ƙasa ya ce ina kika je? Ba tare da ta kalle shi ba kanta na ƙasa ta ce ƙwallon lantarki na je na siyo. Shiru ya ɗan yi kafin a hankali ya ce me yasa baki aiki burodin ki ba ya je kika fito da daddare? Kanta a ƙasa ta ce ai bana da ɗan uwa. Ke kaɗai ne? Ya tambaye ta bayan ta yi magana. Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. A hankali ya ce, ina babanku? Dago kai ta yi ta kalle shi, hada ido suka yi da sauri ta mai da kanta ƙasa. A hankali cikin wani irin murya ta ce ya rasu. Sosai kalman ya rasun ya dake zuciyan shi, hakan ya sa ya shiru yana kallonta. Sai can ya ce sorry, Allah ya ji kanshi. Gyaɗa mai kai ta yi kamar za ta yi kuka don sosai ta tuna mata da baba. A hankali ta ce amin, suka ɗan yi shiru ba tare da wani daga cikinsu ya ƙara cewa wani abu ba. Ɗan ɗago kanta ta yi ta kallai, ganin ita yake kallo har lokacin ya sa ta ce in tafi. Girgiza mata kai yayi ya ce a'a, tsayawa ta yi duk tana jin wani iri. Yanda ta tsaya da shi don ko kaɗan bata saba tsayawa da samari ba. Ita ba ta ma da wani saurayin kirki don ba ta ba su lokaci. Me kika je yi a gidan bikin nan? Hannunta ta shiga wasa da shi kanta a ƙasa ta ce lalle na je yi masu. Lalle? Kina nufin hena? Kin iya shi sosai? Gyaɗa kai ta yi ta ce ina iya. Ɗan murmushi yarinyar yayi, yarinyar nan na bala'in burge shi. Shi dai a rayuwar shi. Wannan ita ce yarinyar da ya taɓa gani da ya ji ta burge shi. Ɗago kai ta yi a hankali kamar wacce take tsoron ta kalle shi, ta ɗan kalle shi ta ce ya ƙanwarka.
Ɗan shiru yayi kafin ya ɗan juyar da idanuwan shi cikin jin daɗi ya ce, "Oh Rauda, dama kin gane ni?" Gyaɗa mai kai ta yi da sauri ta ce, "I, tun da za a yi na gane ka, kun yi kama ai da ita, sai dai ka fita." Muryar ta ya sarƙe, so take ta ce ya fi ta kyau, amma ta kasa faɗi. Haka nan ta ji tana jin kunyar ta ce mai haka. Murmushi yayi sosai ganin ta kasa faɗin abin da take so ta ce mai. Murya can ƙasa cike da zolaya ya ce, "Ashe kin iya kuka haka? Ai na ɗauka mara tsoro ba ta kuka." Rufe fuskar ta tai da hijabi da sauri tare da yin murmushi a kunyace ta gaba za ta wuce. Don maganan ta ya mungun ba ta kunya, da sauri ya ce, "Tsaya." Tsayawa ta yi cak ba tare da ta juyo ba, sai murmushi take ya mungun ba ta kunya. Cike da murmushi ta ce, "Menene?" "Kaga Amina za ta zo ta neme ni yanzun nan." Tafiya ɗaiɗai yake, hannun shi zuba cikin aljihu, har ya tako ya tsaya a bayanta cak. Yanda ta ji shi a bayanta ya sa ta ji numfashinta na neman ɗaukewa. Da sauri ta juyo suna kallon juna, yanda ta ga yana kallon ta ya sa ta ji ta kasa magana. Sai numfashi take fitarwa da sauri da sauri. Zuciyarta na bugawa sosai. Kuma bata san me yasa ba sai ƙyaƙyafta ido take yi. Step ɗaya ya ƙara ya matso gab da ita, a hankali ya ce, "Za mu iya zama ƙawaye Anisa?" Ba ƙaramin faɗuwa gabanta ya ba jin kalaman da suka fito daga bakin shi. Rawa lips ɗinta ya fara tana ɗan zaro idanu za ta yi magana. Ya miƙa hannun shi ya karɓi wayanta da ke kan hannunta ya buɗe ganin baki. Danne-danne ya shiga yi kafin a hankali ya miƙa mata wayan ya ce, "Karɓa." Hannunta ta miƙo ta karɓi wayar da sauri ta juya ta yi cikin gida ta rufe ƙofa. Haka nan ya ji ko kaɗan bai ji daɗi da ta tafi ba, kamar ya bi ta. Komawa cikin mota ya buɗe ya shiga. Kifa kan shi ya yi a kan stiyarin motar ya furzar da iska. Tun daga fitowar Anisa daga gidan bikin tare da Nihal idanuwan shi suka sauka a kanta lokacin yana tare da Abdul a cikin mota. Abdul ya ce mai su tafi, ya ce ya je shi zai shigo anjima. Haka ya dinga kallonta ta mota har lokacin da ta bi motar su Lado da gudu, da lokacin da ta shige lungun mota, da lokacin da ta fara kuka tana waya. Shi dai bai san me yasa ba. Natsuwar yarinyar ta burge shi, yanda take tafiya a natse, da yanda take magana a natse, da yanda muryar take fita a natse. Ta bala'in burge shi. Bai taɓa ganin yarinyar da ta burge shi kamar wannan ba. Wayar shi da ya ƙara ya sa ya kalli wayan, ganin dat ne ya sa ya ajiye wayan, ya san faɗa daɗi zai fara. Bai fito da bodyguard ɗin shi ba. Tada motar yayi ya ja yana lumshe ido. Ya gaji ɗan direbin ɗin nan da ya yi. Bacci yake ji, Allah dai ya kai shi gida lafiya kawai. Ɗakinsu ta shiga da sauri, Amma ta ce, "Me ya daɗar da ke haka?" Rasa abin da za ta ce ma Amma ta hakan ya sa ta shiga kame kame kafin ta ce, "Maman Muhammad ne ta shiga wanka, sai da na jira ta ta fito fa." Ammi ta yi maganan tana hawa kan kujerar da yake tana da tsawo, tana hawa ta kai ta makala kwan lantarkin. Aiko wuta ya kawo, sannan ta sauko bakin ɗakinta ta yi ta cire kaya ta ɗauro zani ta fito. Tsakar gida ta wuce ta ɗau bucket ta juya ruwan zafin da Amma ta ɗaura ta shiga ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Fitowa ta yi ta wuce ta shige ɗakinta, wani dogon rigan atamfa ta saka. Sannan ta ɗau hijabi ta fito, Amma da ke binta da kallo ta ce, "Baki yi sallah ba?" Gyaɗa mata kai ta yi tana hawa kan dadduma ta ce, "Ban yi ba, magariba da isha'i ta yi." Bayan ta idar ta yi shafa'i da wutiri, sannan ta cire hijabin tana sauke ajiyan zuciya. Ta kwanta a ƙasa tana miƙa ma Amma ƙafafuwanta, a shagwaɓe ta ce, "Wash Ami, ƙafa na ciwo." Murmushi Amma ta karɓi ƙafafuwan ta ɗaura kan cinyarta ta ce, "Raguwa kawai." Matsa ƙafafun nata ta shiga yi, hakan ya sa ta lumshe idanu, wani mungun bacci na neman ɗibanta.
Kafe ta da idanu Amma tai tana ƙara gode ma Allah da ya bata yarinya mai natsuwa da hankali. Ƙarasa matsa kafafuwan ta yi sannan ta ɗan bubbuga ta ganin ta yi bacci. Anisa, Anisa, tashi ki je ki kwanta. Bude idanu ta da ke cike da bacci ta kalli Anni. Amma ta ce, tashi ki je ki kwanta, sannu. Yau mata sun aikatu. Murmushi ta yi ta miƙe tsaye tana tafiya a hankali ta wuce, wayarta ta ɗauka da ke kan kujera. Ta wuce ɗakinta, kwanciya ta yi kan gado bayan ta yi bismillah sannan ta yi addu'an bacci. Wani bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.